Bukukuwan Good Friday, Easter Monday kafirci ne. Bukukuwan Good Friday, Easter Monday kafirci ne. ‘Yan uwa musulmi, saboda tsabar jahilcin Kiristoci da wautarsu da ruɗunsu da kiɗimewarsu, ba san ma abin da suke yi ba, ba san Allah mahalicinsu ba, ba san annabin da Allah ya aiko masu ba, sannan ba su kan addinin daidai. Wannan ya haifar da ƙago baƙin abubuwa har a cikin abin da suke kira addininsu. Duk wasu bukukuwa na addini da Kiristoci suke yi da sunaye daban-daban, kamar irin bukin da za su yi yau, da wanda suke yi yau, da wanda za su yi ranar Monday, ba su cikin addininsu, ba su da tushe ballantana asali. Ƙage ne, wani abu ne baƙo suka farar, suka ƙaga, suka jingina ma addininsu. Sannan wayannan bukukuwa na Good Friday, Easter Monday da kuma wayannan bukukuwa gaba ɗaya kafirci ne. Ƙudure su, yadda da su kafirci ne ko da ga musulmi ne. Domin Good Easter Monday, Good Friday suna karanta da Ƙur'ani, suna jingina ma Annabi Isa abinda bai faru ba gare shi. Suna cewa wai ranar Juma'a ne aka kashe shi, sannan ranar Litinin bayan kwana 3 da kashe shi ya sake tashi ya rayu. Da haka suke bukin tsire shi da rataye shi don juyayi, wai don bakin ciki. Shi yasa da yawa daga cikin Kiristoci ko wani ɓangare na Kiristoci suka yi azumin rashin cin nama tsawon kwana 40 kafin zuwa wannan rana. Wasu kuma daga cikinsu sukan haramta ma kansu cikin cin nama duk Juma'a kafin zuwa wannan Juma'a. Sannan Easter Monday kuma su yi farin ciki da cewa Annabi Isa wai ya dawo. To wannan aƙida ba ta cikin addininsu, ba ta kuma cikin littafinsu. Sannan aƙidar kafirci ce, aƙidar ilhadi ce, aƙidar kafirce ma Allah ce. Wani ƙari ne akan kafircin da suke kai. Da haka ‘yan uwa, mu sani bukukuwan Good Friday, Easter Monday bukukuwa ne da ake yi wanda kuma aka fare su bayan kashe Annabi Isa kamar da suke faɗa da tsire shi wai da kwana 3. To daga nan wa'annan bukukuwa suka faru. Kuma su Kiristoci suna da bambanci wajen fuskantar wa'annan ranaku guda biyu, ranar tsire shi da kuma ranar dawowar shi. Kamar yadda na ce, wasu suna kwana 40 suna azumin rashin cin nama, nama ne kawai ba sa ci, da duk abin da ke da alaƙa da nama, da duk abin da aka yi da nama shine kawai ba sa ci. Sai sun yi kwana 40 sannan su yi wannan idin, sannan su yi wa'annan bukukuwa. Wasu kuma ranar Juma'a ce suke tsallakewa, ko duk ranar Juma'a ba za su yi ba har zuwa ranar wannan Juma'a. Da haka mu sani suna kira wannan Juma'a da sunan babban rana, ita kaɗai ke da wannan matsayi a wurinsu. Suna bukukuwa don tunawa da abin da muka ambata, wanda kuma wannan ƙaryatar da Alkur'ani ne da ya fito ƙarara ya ce cewar da suke yi sun kashe Isa ɗan Maryam manzan Allah ba gaskiya ba ne. Ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, an kamanta masu wani ne da shi, shi suka kashe, shi suka tsire. Lalle wanda suka yi saɓani a cikin lamarin Annabi Isa suna cikin shakka, su kansu suna shakka, suna kwankwanto game da lamarin Annabi Isa, anya ko shi ne ɗin? Ba su da yaƙini, ba su da tabbas, ba su kashe shi ba akan yaƙini.
Allah ya ɗaga shi sama, kuma shi Allah mabuwayi ne mai hikima. Da aka cewa an kashe Annabi Isa, da haka a yi baƙin cikin ranar kashe, ranar zagayowar ranar da idan ranar kashe ta zagayo, wannan ƙarya ne, kuma ƙaryata da Alkur'ani mai girma ne. Da haka yan uwa musulmi, baya halatta ga musulmi da ya imani da Allah ubangijinsa ne, ya yi imani da musulunci addininsa ne, ya yi kuma imani da cewa musulunci addinin shi ne, Annabi Muhammadu manzon shi ne, to baya halatta ya yi tarayya da Kiristoci ko da a wajen murna, ballantana taya su farin ciki ko halartar wuraren da suke bukukuwan Easter Monday ko Good Friday da Easter Monday. Domin wannan aiki munkarin aiki ne, mummunan aiki ne, kuma yin haka ƙara yawan su ne, kama da su ne, tallafa musu ne. Shari'a kuma ta hana wannan, domin Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan biyayya da da'a da jin tsoron Allah, kada ku yi taimakekeniya akan sabo da ƙetarewar iyaka. To nan bukukuwa na Good Friday da Easter Monday bukukuwa ne na ƙetarewa iyaka, bukukuwa ne na sabo da saba ma Allah da ma ta Allah da Qur'ani. Ku ji tsoron Allah, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Kuma tuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk waɗanda suka yi kama da wasu mutane suna tare da su, wato duk musulmin da ya yi kama da arna a cikin ayyukansu na addini, to shi ma su ne. Abu Dawud ya fitar da wannan hadithi, Albani ya inganta shi a cikin Irwa'ul Ghalil. Kuma Umar ibn al-Khattab, al-Khalifatu Rashid, Amirul Mu'minin radiyallahu anhu, ya ce ibta'idu an a'da'illahi fil a'yad. Umar ibn al-Khattab, sarkin musulmi na farko bayan Abubakar Siddiq, ya ce ku nisanci maƙiyan Allah a cikin bukukuwan addininsu, ku nisanci maƙiyan Allah a cikin bukukuwan addininsu. An tambayi manyan malaman Saudi Arabia masu ba da fatawa da karantarwa da ilmantarwa akan bukukuwan Good Friday da Easter Monday, suka ce baya halatta yin su a ƙasashen musulmi. Duk garuruwan musulmi baya halatta a irin waɗannan bukukuwa. Baya halatta kuma ga musulmi in har ta kama an yi a garuruwansu su halarci waɗannan bukukuwa, ko su je garuruwan arna inda ake waɗannan bukukuwa su halarce su. Baya kuma halatta su yi tarayya da su, domin Allah ya hana haka. Kuma cikin yin haka akwai saba ma Allah da ƙetarewar iyakar addinin musulunci. Sannan ku sani yan uwa, baya halatta musulmi ya yi murna da hutun yau ko hutun ranar Litinin. Kai kana ɗan ƙasa, an ba da hutu, ka je ka yi harkokinka da ka saba yi yau da kullum, amma yin murna baya halatta. Haka taya su murna, ka ce happy Good Friday, barka da Good Friday ko barka da Easter Monday, wannan kafirci ne in dai ka san me ka faɗa. Domin ka ce barka da Good Friday, kana cewa barka da kashe Annabi Isa da raya shi, barka ku da kashe Annabi Isa da raya shi, ko kuma kashe shi da tsire shi da rataye shi. In kuma kace masu barka da Easter Monday, kana ce masu barka da dawowarsa. Alhali Qur'ani ya ce ba a kashe shi ba. Har yanzu Annabi Isa yana nan da rai, yana sama, Allah ya mai da shi sama. Lokaci zai yi wanda zai dawo ya sauko ya yi shari'a da abin da manzan Allah ya taho da shi, ya bi addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya yaƙi arnan nan, kafiran nan, kiristocin nan, ya yaƙe su ko su ba da jizya, kamar yadda manzo Allah ya faɗi a cikin hadisin da Muslim ya ruwaito. Sannan wajibi ne ga musulmi duk wata kalma da ta shahara a bakin mutane, to shi kada ya furta ta sai ya san ma'anarta. Dan sau da yawa muna jin Good Friday, Easter Monday, ba mu san me ake faɗa ba. Wani ma zai ce zan zo Idan an yi hutun Easter, idan an yi hutun Good Friday, zan zo yi kaza. Bai san me ya faɗa ba. To musan waɗannan kalmomi ko kalmomin da suke gudana, suke yawo akan harsunan mutane, to kada mu dinga furta su kamar gama garin mutane. Musamman ma'anoninsu, musamman me suka ƙunsa, musamman me ake nufi da su. Idan sun yi daidai da addinin mu, mu faɗa. In sun saba addinin mu, mu bar faɗa. Sannan musulmi, wallahi ka shaidinku, tarayyan wasu musulmi da yawa da arnan nan, kafirai, kiristocin nan ta ɓace. An wayi gari da yawan musulmi ba sa kyamar kiristoci, ba sa jin cewa su kafirai ne, arna ne, batattu ne, 'yan wuta ne. Shi yasa aka samu wasu halakakkun malamai suna kira zuwa ga daidaita addinai. To babu wani addini sai addinin Musulunci. Ce ma kiristoci kuma kiristoci ba daidai ba ne, domin yabansu ne, domin su suka jingina kansu zuwa ga Masih, Annabi Isa, sai suka ce ma kansu Masihiyun, kamar musulmi su ce ma kansu Muhammadiyun, don jingina kansu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To haka kiristoci suke ce ma kansu kiristoci don jingina kansu zuwa ga Annabi Isa, wanda wannan ba daidai ba ne. Annabi Isa bai da alaƙa ta kusa, ballantana ta nesa, da kiristoci. Shi daban, su daban. Domin ya ce masu: "Anna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu, hadha siratun mustaqim." Ya ce Allah shine ubangiji na, shine ubangijinku, ku bauta mashi, wannan shine tafarki madaidaici. Su kuma suka dawo suka ce dan Allah ne, Allah ne. Da kaga ba su ba shi. Yasa gobe kiyama Allah madaukakin sarki zai ce masa: A anta qulta lin nasi, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne kace su riƙe ka koma bayan Allah, su bauta maka da kai da mahaifiyarka? Sai ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, bai yiwuwa gare ni. Abin da gaya masu, su bauta maka kai kaɗai, ka su shirka da kai. Sannan manzo Allah ya faɗa, ya ce duk wanda ya ji Allah ya aiko ne, ba Yahude ne ko Kirista, sannan bai yi imani da abin da na zo da shi ba, face ya zama ɗan wuta. Daga yan uwa musulmi, ku kudurce cewa ba Yahude kafiri ne, arne ne, halakakke ne, cikin bata akan bata yake. Ku kudure, ku sani cewa Kirista kafiri ne, arne ne, batacce ne, kuma ɗan wuta ne gobe kiyama. Ku kudurce cewa babu wani addini sai addinin Musulunci. Duk annabawan Allah kaf sun zo ne da addinin Musulunci. Babu wani addini mai suna Yahudanci, babu wani addini mai suna Kiristanci. Yahudanci sunan ƙabilar ce, Yahudawa. Haka Nasara sunan ƙabila ce, ba sunan addini ba ne. Addini kan sunan shi Musulunci. Inna dina inda Allah islam. Musulunci a wajen Allah, addini a wurin Allah Musulunci. Shi ka duba Qur'ani, za ga dukkanin annabawa suna cewa su musulmi ne, suna kuma roƙo, suna fatar Allah ya kashe su a matsayin musulmi. Da kada a yaudare ku da sunan interfaith, da sunan tattaunawa tsakanin addinai. Ba tattaunawa suke nufi ba, addinin Musulunci suke neman rosawa. Sun fake da tattaunawa, kamar yadda manzo Allah ya ce game da giya, nan gaba za a dinga kiran giya da sunan da ba nata ba. To aka rosa addini, za a kira shi da sunan da ba nashi ba. Dan da Yahuda za su fito, da Kiristoci za su fito, ce muna neman mu ruguza addinin Musulunci, su faɗi wannan a fili, musulmi ba za su yarda da su ba. Ta ba sai aka dinga ba da sunaye daban-daban don jawo hankalin musulmi, a ce tattaunawa tsakanin mabiya addinai, ko a ce fahimtar juna, ko a ce mabiyan addinin Annabi Ibrahim, ko a ce kaza, ko a ce kaza. Na yi mamaki yadda na ji Profesa Mansur Sokoto yana ba da kariya ga jigajigan masu kira a Najeriya zuwa ga haɗa kan addinai, inda ya ruɗe ya kuma nemi ya ruɗe da mutane. Wannan kalma ya kasa fahimtar ta, ya kasa kuma fahimtar makircin da Kiristoci suke yi, sai ya jingina makircin kawai ga Yahudawa, alhali makirci ne na haɗin gwiwa tsakanin Yahudawa da Kiristoci na ƙoƙarin a jawo hankalin musulmi da sunan tattaunawa, wani lokaci da sunan zaman lafiya, wani lokaci da sunaye daban-daban.
Kuma ya zo yi ma manzan Allah ƙarya, ya ja hadisin da ba haka annabi ke nufi ba, cewa wai annabi ya yi ƙawance tun zamanin jahiliya, kuma a Madina ya rubuta takardar yarjejeniya da Yahudawa. Da haka wai idan za a zauna tattauna matsalolin zaman lafiya da Kiristoci, to wai ba laifi ba ne. Wanda wannan cin amana ne, cin amana ne. Ya kamata ya faɗi wancan hadisi yadda yake na ƙawancen da annabi ya shaida ya halarta a lokacin jahiliya, yana ɗan shekara 20 a duniya kafin ya zama annabi manzo. Ya faɗe da wannan abu yake. Sannan kuma bayan annabi ya zo ya zama annabi manzo, hadisi na nan cikin Muslim, annabi ya ce babu ƙawance a musulunci, ya kuma rosa wannan. Sai karanta wancan hadisi wanda ke cikin sira ta Muhammad ibn Ishaq, yake cikin akhbaru Makka na Alfakihani, ya bar wannan hadisi ingantacce da ke cikin Muslim da manzo Allah ce babu ƙawance. Sannan cewa annabi ya yarjejeniya da Yahudawa lokacin da ya hijira ya je Madina ba gaskiya ba ne, domin wannan magana a cikin littattafan sira take, babu wani hadisi ingantacce tabbatacce cewa annabi ya tara Yahudawan Madina ya ce ku zo mu zauna lafiya, ku taimake mu taimake ku, ku kare garinmu mu kare garinku. Ba wani hadisi tabbatacce da ya zo da wannan. Kuma na yi mamaki irin Profesa Mansur Sakkwato, wanda digirin ɗinsa na farko a Madina ya yi shi, kuma digirin shi na farko ya yi shi akan hadisi, amma ya kasa fahimtar wannan magana ba hadisi ba ce, magana ce kawai ta tirato cikin littattafan sira da tarihi. Ya zo ya yaudari mutane wanda suka taru suna sauraron tafsirinsa, ga ƙur'ani a gabansa, ga azumi a bakinsa, kuma yana kirari cewa su suka dace su yi interfaith, yana kuma ba da kariya ga mutanen da Albanin Zaria ya lissafa sunansu, ya ce su ne jigajigan kira zuwa ga interfaith a Nigeria. Ya kuskurantar da Albani, alhali shine mai kuskure. To yan uwa musulmi, mu riƙe addininmu. Dama annabi ya gaya mana abin da ke ji mana tsoro miyagun malamai, yana ji mana tsoron miyagun malamai. To ga sunan ɗaiɗai Allah na tona asirinsu. Kuma ga shi da bakin shi ya faɗi wata cibiya mai irin wannan aiki, ya ce Dr. Bashir Ali Umar na Kano ya zama shugabanta. Ya faɗi da bakinsa cewa kuma yanzu Dr. Sani Rijiyar Lemu kuma shine shugabanta, kuma ƙungiya ce mai ra'ayin haɗa kan addinai, amma da sunan tattaunawa. Shi kan shi ya faɗi, ya ce memba ne a wata ƙungiya irin wannan, sai dai kawai wa bai taɓa halarta taron su ba. Ya ce aka kama kara, tunda ka karɓi zama memba to ya nuna kai ma ɗan interfaith ne. To ku kiyaye miyagun malamai da ke cin amanan mutane saboda kwaɗayin abin duniya. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya tsare dukkan musulmi. Wa kuma ila salatikum yarhamukumullah.